Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu. Muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك أما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Tajridut Tauhid Mufid na Sheikh al-Imam al-Allama Ahmad bin Ali al-Maqrizi al-Misri al-Shafi'i, wanda satin da ya riga ya gabata mun fara karanta wani abu da ya sawwaka na shimfiɗa da kuma muƙaddima ta wannan littafi mai albarka, wanda littafi ne wanda ya ƙunshi aƙida, ma'ana tauhidi kenan. Wannan shine darasi na biyu. Muna 23 ga watan Rajab, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan ɗaya, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na Abu Ubaida a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Kamar yadda na faɗa satin da ya gabata, mun fara jin wani abu daga cikin muƙaddimatin ɗaba'atul ula da malam ya kawo. Za mu tashi akan gaɓar da yake cewa: amma ba'adu, bayan haka, fala yakhfa anna tauhid al-uluhiyya wa huwa ifradullahi ta'ala bil ibadati awwal wajibin alal mukallaf, wa huwa awwalu ad-dini wa akhiruhu wa batinuhu wa zahiruhu, wa huwa awwalu da'awati rusuli wa akhiruha, wa huwa ma'ana qawlu la ilaha illa Allah, wa li'ajalihi khuliqatil khaliqa wa ursilatir rusul wa unzilatil kutub. Wannan shine abin da malam ya faɗa a cikin muƙaddimarsa bayan ya buɗe da salati da godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yabo da jinjina ga Allah. Sai ya ce bayan haka, fala yakfa anna tauhid al-uluhiyya, ba zai ɓuya ba cewa tauhidi na uluhiyya. Naka ce uluhiyya shine tauhidin kaɗai ta Allah. Kamar da mun yi bayani, tauhidi kashi uku ne yanda malamai suke kasa shi: akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya, sannan akwai tauhidul asma wa sifat. To wannan yana magana akan tauhidul uluhiyya, tauhidin kaɗaita Allah da bauta. Yace ba zai ɓuya ba, wa huwa ifradullahi ta'ala bil ibada, shine kaɗaita Allah da duk wani nau'in bauta, duk wata bauta a kaɗaita Allah da shi. Mun ji ma'anar al'ibada satin da ya gabata, shine kullu ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batina, shine ibada. Duk abin da yake Allah yana so ya yarda da shi na zantuka da ayyuka na zahiri da baɗini, to wannan ita ce ibada. Sai ce wa huwa ifradullahi ta'ala bil ibada wa awwal wajibin alal mukallaf, kuma shine wajibi na farko akan mukallafi. Mukallafi shine wanda da'awar musulunci ta isa zuwa gare shi, saƙon manzo sallallahu alaihi wasallam ya kai masa, shine mukallaf wanda ake ɗora masa shari'a a ce kayi kaza ka bar kaza. To wannan shine awwal wajib. Wa huwa awwalud dini wa akhiruhu, Yace kuma wannan shine farkon addini kuma shine ƙarshen sa. Wa baɗinuhu wa zahiruhu, da kuma baɗininsa da zahirinsa. Aka ce baɗini shine abin da yake a ɓoye da kuma abin da yake a zahiri. Domin ita wannan aƙida ɗin da kuma abin da yake shi wannan tauhidi, dalilinsa ake karɓar ibada, domin an ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Kaga al-ikhlas kenan, shine farkon abin da cikin ibadu gaba ɗaya zaka ga malamai suna buɗe littafin su da hadisin nan na Sayyidina Umar, wanda yake hadisi ne ahadi, cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Duk yawanci hadisai kamar Bukhari da sauran hadisai, littafan hadisai da wasu littafai na addini, za ga sun fara kawo wannan hadisin saboda mai a nuna maka mahimmancin aƙida da kuma dan me za ka yi abu, dan me za ka farar da littafi, ko dan me za ka yi wani aikin alkhairi, to sai an sa ikilasi. To shi yasa ya ce maka a nan shine farkon addini kuma shine ƙarshen addini, kuma shine na zahiri kuma shine na batini. Wa awwalu da'awatir rusuli wa akhiruha, kuma shine farkon da'awar manzanni da kuma ƙarshenta. Dukkan annabawa mun ji cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Allah ya ce hakika mun tura kowane manzo zuwa ga al'umma, al'umma sai yana kiran su yana cewa ku bauta wa Allah, ku nisanci gumaka. Da'awar ɗaya ce, da kullum ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, kowanne an ba shi shari'arsa da tafarki, amma kuma da'awar aƙidar guda ɗaya ce. Duk annabawan Allah baki ɗayansu suna kira zuwa a bauta wa Allah a nisanci shirka, a bauta wa Allah a nisanci shirka. Duk wani nau'in bauta Allah, neman agaji ne, neman taimako ne, addu'a ce ne, azurtawa ne, ba da lafiya ne, neman taimako ne, duk wanda shine ibada. Da kuma irin istighfari ne, salatin annabi ne, da kuma subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, yanka, duk wannan ibada ce wacce ya kamata a keɓance Allah da shi. To sai yake cewa wa huwa ma'ana qawlu la ilaha illallah, shine ma'anar faɗin la ilaha illallah. Ma'ana la ilaha illallah shine la ma'budu bi haqqin illallah, ba abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Ko da za a samu wasu abubuwan da ake bautawa saɓanin Allah, to wanda ya cancanci bautar shine Allah. Domin duk wanda za a bautawa ba Allah ba, an bauta masa ne ta hanyar zalunci, ta hanyar ƙetare iyaka, domin an ce inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne mai girma. Menene ake nufi da shirka zalunci mai girma? Shine az-zulmu wada'u shay fi ghairi mahallihi, ka ɗauki abu ka ɗora shi ba a mahallinsa ba. Bauta ce kamar yanka, kamar roƙo, kamar neman agaji, kamar neman taimako, sai ka ɗauka ka kai wa wajen wani gunki ko matacci da yake a kabari, ko wani wanda yake waliyi, ko wani mala'ika, ko wani annabi. Idan ka ɗauki wannan bautar da Allah ya cancanta a yi masa ka kai zuwa ga wancan ɗaya daga cikin halittun Allah, to ka yi shirka. Wannan shine zalunci. Ka ɗauki abin da yake ba mahallinsa ba ka sa shi a inda bai dace ba. To shi ne abin da ake nufi, ya ce ita ce ma'anar la ilaha illallah. Wa li ajalihi khuliqatil khaliqa, kuma dalilin ta ita la ilaha illallah din aka halicci dukkanin halittu. Domin Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu, shine dalilin halitta. Ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta. Shine asalin abin da ya kawo ka wannan rayuwa ta duniya. Duk abin da zai biyo baya sai dai cikon wancan, amma asalin abin da Allah ya sa ya turo ka zuwa ga duniya shine bauta. Domin Allah ya ce Allah zai khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa dan a ga wa ya fi kyautata aiki a cikin ku. Ma huwa ahsanul amal, ahsanu amala shine, ko kuma amalin salih ana ce masa, shine ma kana ala sunna wa ala ikhlas, aikin da ya zamto akan sunna da kuma a yi shi saboda Allah, shine sharaɗan karɓa aiki kamar yadda malamai suka faɗa. Duk wani aiki sai ya cika sharaɗi guda biyu: ka yi ikilasi, ka yi saboda Allah, sannan kuma ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka samu ɗaya ba a samu ɗaya ba, rushe shi ne.
Ko da ka yi da ikilasi amma ya saba sunna, ya saba koyarwar manzo Allah, to wannan aikin ba za a karɓi shi. Idan kai akan sunna amma ba dan Allah, nan ma ba za a karɓa ba. Wannan shine dalilai da kuma sharaɗai da suke sawa a karɓi aiki. To shi yasa ya ce wali ajalihi khuliqatil khaliqa, saboda dalilin sa ko dalilin ta ita la ilaha illallah aka halicci dukkanin halittu. Wa ursilatur rusul, sannan kuma aka turo manzanni dalilin ita la ilaha illallah, a kaɗe ta Allah, yuwahhiduni, su kaɗe ta Allah. Sannan wa unzilatul kutub, aka saukar da littafai. To kaga ya ba da abubuwa guda uku: dalilin halitta halittu, da dalilin aiko manzanni, na uku dalilin saukar da littafai shine dan a jaddada, a tabbatar da kalmar la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Ko da ana bauta wasu abubuwa daban ba Allah ba, ba su cancanta ba, ta hanyar zalunci ne da ƙetare iyaka. Wa bihi iftaraqan nasu ila mu'minina wa kuffar, ya ce da shi wannan tauhidin na la ilaha illallah mutane suka rabu zuwa muminai da kafirai. Wasu ada wa ashqiya, suka rabu zuwa wanda suke yan aljanna da kuma yan wuta. Dai dalilin me? La ilaha illallah. Duk wanda ya mutu akan kalmar la ilaha illallah, ya mutu akan musulunci, a cikin addinin musulunci, to zai zama to mako masa aljanna insha Allah. Amma wanda ya mutu akan kafirci, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Wanda ya mutu yana shirka, aka ce makomarsa wuta ce, ita ce wutar jahannama. Innahu man yushrik billahi kenan, wanda yake shirka da Allah kuma ya mutu akan wannan, makomarsa wutar jahannama, wa ma lizalimin min ansar. Can kuma sai aka ce wanda suke muminai idan suka mutu, fa ammal ladzina su'idu fa fil jannati khalidina fiha, wanda suke su'ada yan aljanna za su shiga aljanna, za su dawwama a cikin ta. To kaga shine magana da yake maka, dalilin ita la ilaha illallah aka samu bambancin, aka samu muminai, aka samu kafirai, sannan aka samu yan aljanna, aka samu yan wuta. Mutum ya bi Allah ya mutu akan musulunci, to ana sa masa rai zai shiga aljanna. Wanda ya kuma ya zamto shakki, wanda bai karɓi kalmar shahada ba, ya bijire mata, ya ki imani da Allah har ya mutu akan kafirci, to wannan kafa dan wuta ne, kuma zai dawwama a cikin ta har abada. Domin duk wanda ya mutu akan wannan kafircin ba zai taɓa fita daga cikin wuta ba. Domin Allah ya ce a cikin suratul Araf da aka ce wanda suka kafirce wa Allah, suka yin imani da Allah, la yadkhuluna aljannata hatta yalijal jamal fi samil khiyat, ba za su taɓa shiga aljanna ba har sai idan mai raƙumi ya shiga ta kafa allura. In dai raƙumi ya shiga ta kafa allura, to za su shiga aljanna. Kaga amrun mustahil ne, al'amarin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne a ce raƙumi ya shiga kafa allura. To dalilin wannan mutuwa akan kafircin da shirka ɗin, su da aljanna haihata haihata. To sai yake cewa wa huwa haqiqatu dinil islam, kuma shi tauhidi da la ilaha illallah shine haƙiƙanin addinin musulunci, allazi la yaqbalu Allah min ahadin siwa, wanda Allah baya karɓa daga ɗaya daga cikin mutane saɓanin wannan. In dai babu wannan, to ba za ka taɓa samun abin da kake so ba, domin Allah ya ce yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. A ranar kiyama kin, ranar da dukiya da 'ya'ya da komai ba za su amfana ba sai wanda ya je wa da Allah da zuciya kubutacciya. Ai zuciya kubutacciya wacce ta kuɓuta daga shirka, ba shirka, ba abin da aka cakuɗa shi na bauta ga wani Allah. Liza kana awwalu amrin fil Qur'an, ya ce saboda haka wannan ya zamto shine farkon al'amari a cikin Alqur'ani. Idan ka koma cikin suratu Bakara, tun daga farkonta zaka ga a farko ana sifanta maka muminai, ayoyi 5 ɗin nan. Sannan aka dawo akan maganar kafirai, sannan aka dawo akan magana munafukai. To bayan an lissafo waɗannan sunfin mutane guda uku, sai aka koma ake tuna wa mutane ni'imar da Allah ya musu. Domin an ce Bayan alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, ha zuwa ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna, mu'minai kenan aka siffanta a iya aya 5. Sai a kuma kafirai, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Wanda aka yanke ƙauna ba za su imani kenan. To daga nan sai aka koma magana akan su munafukai. Kaga ayoyin su sun fiyawa, masaluhum kamasalil ladzi istawqada naran falamma aba'at ma hawlahu zahaba Allahu, har aka tafi. To bayan an lissafa wannan, sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku da waɗanda suka gabace ku, ko kwa samu takawa, ma'ana ko kwa samu tsoron Allah. To sai aka tuna musu ni'imar allazi ja'ala lakumul arda firashan, shine wanda ya sanya muku ƙasa shimfiɗaɗɗiya, aka shimfiɗa ta. Tun da ka zo duniya baka taɓa ji an ce wani waje a ƙasa ya rufta ba, ko a ce nan kaza ba su da ƙasa, an shimfiɗa ta, shimfiɗaɗɗiya ce. Allazi ja'ala lakum al-arda firashan kenan, was sama'a bina'an, sana sama kuma aka gina ta ta zamto ginanniya, bi gairi amadin tarawna, ba tare da ginshiƙai ko abin da ya riƙe ta ba, da ikon Allah take tsaye ita sama, ba abin da ya riƙe ta sai ikon Allah. Shine Allah ja'ala lakum al-arda firashan was sama'a bina'an, sai aka ce wa anzala minas sama'i ma'an, sannan ya saukar da ruwan sama daga sama. Duk wannan ikon Allah ne. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, sai ya fitar dalilin wannan saukar ruwan ‘ya'yan itatuwa da tsirrai ya zamto arziki a gare ku, shine rizqan lakum. Sai aka ce fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, mahalli shay, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kuna sani da irin waɗancan ni'imomin da ya muku. To shine ya gaya maka liza kana awwalu amrin fil qur'an, saboda haka ya zamto wannan tauhidin, wannan la ilaha illallah shine farkon al'amari a cikin Alƙur'ani, domin Allah ya ce ya ku mutane, ku bauta Ubangijinku wanda ya halicce ku da wanda suka gabace ku kafin zuwan ku, ko kwa sami me takawa, tsoron Allah in kun yi haka. Wa kanat awwalu da'awati rasulin ba'da hudusi shirki, sannan da'awar annabi na farko bayan faruwar shirka shine laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayru inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Annabi Nuhu kenan. Kuma Allah ya ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum tufan wa hum zalimun. An aika annabi Nuhu zuwa ga mutanansa, ya zauna a cikin shekara 50,000, 950 kenan iya shekaran da'awa. Idan ka kuma cikin hadisai da aka kawo, lokacin da annabi Nuhu alaihi salam ya zo, mutanensa su suka fara ƙirƙirar shirka, su suka fara ƙirƙiro bautar wani Allah. Saboda haka duk wanda zai shirka tun daga wancan zamanin har tashi alƙiyama suna da kamasho, suna da mai nasib, rabo, saboda su suka fara yinta. Wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira. Waɗannan bayan Allah, la tazarunna alihatakum, suka ce kan ku ba allolinku, ma'ana allolin da suke bauta suke shirka da su kenan. Wala tazarunna waddan wala suwa'an wala yagusa wa ya'uqa, duk wannan bayan Allah ne, sunayen mutanen ƙwarai ne masu bauta, ana girmama su, malamai ne, ba Allah suke bautawa. To da lokacin su yanzu suka mutu, duk sai suka je majalisun kowanne malami sai aka yi hotonsa, wasu kuma suka mutum mutuminsa da sifarsa, hotonsa suka zazzana, suka ce me wannan malamin mun je majalisinsa ko masallacinsa dan idan mun ga wannan hoton nasa zai ringa ƙara mana ƙaimi wajen bauta Allah. Shine manufar mutanen farko da yasa suka zo masallacinsu da inda suke zama suke karantawa suke bauta. Suka ce bari mu zana hoton malam wani a majalisinsa, in mun zo ba shi za mu bauta ba, Allah za mu bauta, amma ga hotonsa in muka gan shi zai kara mana ƙarfin gwiwa wajen bauta Allah. Tafiya ta yi tafiya, suka mutu, aka zo ‘ya'yansu da jikokinsu suka zo masallaci, sai suka ga hotuna suka ce a to a ce waɗannan ma ake bauta kenan. Sun manta manufar iyayensu da kakanninsu, sai suka dinga bauta waɗannan hotunan malaman.
To daga nan aka samu shirka. Saboda haka shine shirka ta ci gaba da wanzuwa har zuwa yanzu. To shi yasa ya gaya maka a nan farkon da'awar annabi da aka turo wanda bayan faruwar shirka shine Annabi Nuhu, da Allah yake cewa laqad arsalna Nuhan ila qaumi, hakika mun aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Faqala ya qaumi ibudullaha, ya ce ya ku mutane na, ku bautawa Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani ubangiji wanda yake sabanin shi Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ya ce hakika lalle ni ina ji muku azaba, ina ji muku tsoron wata azaba wacce take mai girma idan kuka bijire wa Allah ku ki bauta masa. Wannan shine da'awar farko daga cikin annabawa. Annabi Nuhu shine annabin farko da aka turo shi, domin Allah ya ce inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Ya ma'aikin Allah, mun wahayi zuwa gare ka kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu da annabawan da suka zo a bayansa. To a nan shine magana da yake maka, wa qad afsaha alqur'anu an hadha an-naw'i kull al-ifsahi, ya ce haƙiƙa alqur'ani ya bayyana wannan nau'i dukkanin bayyana, nau'in wannan bayanin na tauhidin da kalmar la ilaha illallah. Qur'ani ya zo ya fito da abun fili, shine wa qad afsaha alquran, haƙiƙa alqur'ani ya fito da al'amarin fili. Hadha nau, wannan nau'i da ake magana, kullal ifsahi, dukkanin fitowa fili alqur'ani ya bayani. Wa abda'a fihi wa a'ada, Qur'ani ya fara da wannan al'amari na tauhidi, sannan ya sake maimaitawa, ya fara da shi ya sake maimaitawa, aka dinga maimaitawa, aka dinga maimaitawa, tauhidi, tauhidi, tauhidi. Wannan shine abin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik, kasancewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah da cancanta. Daga nan sai aka ce wastaghfir li dhanbi, kaga aiki ya biyo baya. Kamar yadda Bukhari ya buɗe babi ya ce babul ilmi ko qabla al-qawli wal amal, babin kayi ilimi kafin ka faɗi wani zance, kafin ka aikata wani aiki, sai an fara yin ilimi. Min babu aula, ilimin da ya fi cancanta ilimin Allah, a fara sanin Allah kafin a ce komai akan Allah, a fara sanin Allah kafin a yi aiki wajen bautar Allah. To shine babul ilmi qabla al-qawli wal amal, babi na ilimi, a yi ilimi kafin a ce wani abu, kafin a aikata wani abu. To saboda haka shine ya ce shine farkon abin da Qur'ani ya fara da shi, wannan tauhidi, kuma ya maimaita, ya maimaita a wajaje da yawa. Wa darabal amsala, sannan Alqur'ani ya buga misalai wanda suna da yawa, kamar misali cikin Suratul Ankabut, inda Allah yake cewa masalul ladzina takhazu min dunillahi awliya, masalul ladzina takhazu min dunillahi awliya min dunillahi, menene, masalul ladzina takhazu min dunillahi awliya kamasalil Ankabut ittakhazat baita wa inna awhana albuyuti la baitul ankabut, ko awhana albuyuti la baitul ankabut. Aka ce misalin waɗanda suke riƙar wasu kishiyoyi saɓanin Allah a matsayin majibintansu, abinda suke bautawa saɓanin Allah, kamar salil ankabut ittakhazat baita, kamar misalin giza-giza ne wanda ya gina gida, da ya saƙa, ya saƙa, ya saƙa gidan nan, to kamar misalin gidan da suka riƙa kenan. Wa inna auhanal buyuti labaitul ankabut, Allah ya ce hakika mafi raunin gidaje shine gidan gizo-gizo. To an kwatanta masu yin shirka da me? Kamar wanda zai riki gidan gizo-gizo ne a matsayin gidansa. Kaga shine mafi raunin abin da ba shi da tabbas kenan, abin da bai da tabbas. Ka riƙi wani Allah a matsayin shine Allahnka wanda zai azurta ka, wanda zai baka lafiya, wanda zai agaza maka, wanda zai taimake ka, wanda zaka roƙa. Idan kai wannan, kamar misalin mutumin da ya je riƙi gidan gizo-gizo ne a matsayin gidansa. Kaga misali ne wannan. Shi yasa Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribu halin nasi wa ma yaqiluha illa al-alimuna. Saboda haka misalai Allah yana buga su. Sannan idan ka koma Suratul Hajji, Allah yake cewa ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau jitama'u lahu Ko wa in yaslumu zubabu shay'an la yastanqizuhu min. Sai aka ce da ufa talib wal matlub. Aka ce ya ku mutane, duriba masalun fastami'u lahu. An buga misali, ku saurari wannan misalin da Allah ya buga muku. Innal ladzina tad'una min dunillahi, aka ce haƙiƙa waɗanda kuke bautawa, kuke roƙo saɓanin Allah, lan yakhluqu zubaban, ba za su taɓa iya halitta ko da guda ba, wala wujtama'u lahu, ko da sun taru sun yi taron dangi, a ce yau wannan abubuwan da kuke bautawa a matsayin alloli su halicci ƙuda yanda yake duk ƙanƙantarsa, ba za su iya ba ko da sun yi taron dangi. Shine wala wujtama'u lahu wa in yasluhum zubabu shay'an la yastanqizuhu min. Saboda haka shine kaga wannan shi ma misali ne da Allah ya buga a cikin Alƙur'ani, da a shine yake gaya maka cewa wadarabal amsala, Allah ya buga misalai a wajaje ma bayan wannan ayoyin da na kawo, ba wai iya su kenan ba misalin da Allah ya bayar. Hatta inna kulla suratin fil qur'ani fiha ad-dalalatu ala hadha tauhid. Yace hatta kowace sura daga cikin Alƙur'ani a cikinta akwai nuni akan wannan tauhidi da ake magana, kamar yadda ya zo a cikin al-mulakhas na Taysirul Aziz Aziz al-Hamid, shafi na 20 zuwa 23. Za ka iya duba kuma cikin littafin Da'awatul Rusul lil Adawi kenan, wa Da'awatul Tauhid, shi ma dai lil Harras ko da an kawo wannan magana. To shine yake gaya maka ba wata sura a cikin Alkur'ani tun daga Bakara hannasi face a cikinta akwai mai nuni da ishara da take akan wannan tauhidin, wannan tauhidin kaɗai ta Allah da kuma bautawa Allah shi kaɗai, domin shi ya cancanta a bautawa, ba wani wanda ya cancanta a ɗauki wani nau'in bauta a yi masa saɓanin Allah. To sai yake cewa wa qad kataba al-a'immatu fi taqriri hadha at-tauhidi taba'an wastiqlalan, wa la'alla hadha al-kitaba Tajrid at-tauhid al-mufid awwalu mu'allafin mufradin fihi. Yace haƙiƙa jagorori malamai sun rubuta littafai da suke tabbatar da haza tauhid, da wannan tauhidin. Haka littafai da yawa kala kala, kamar misali idan ka fi akwai littafi da ake cewa Ad-Dalilu Jami'ul Mufid, ko Ad-Dalilu Jami'ul Mufid ila Mutunil Aqida. Wannan littafi ne wanda ya ƙunshi littafai guda 51 na tauhidi. Naga an yi guda 100 sama yanzu. Littafai ne za a haɗa su, irin Kitabut Tauhid, irin su Kashafu Shubuhat, ko irin su wannan da yake da suna gashi Ha'iya, ko biya ka waɗannan. Yana da kyau a karanta shi, akwai wanda muke karanta shi da ɗalibai. To wannan kaga duk gaba ɗaya mu'allafat ne, malamai sun rubuta littafai kala kala. Akwai Jami'ul Mutun wanda shi ƙarami ne, wannan guda 16 ne kawai a cikin littafin. To sai aka yiwo Ad-Dalilul Jami'ul Mufid ila Mutunil Aqida, shi kuma guda muna wannan muke karanta guda 51 ne, littafai guda 51 na aqida. To yanzu kuma sun yi guda 100 ma. To shi yasa sai ya ce malamai jagorori sun rubuta littafai a cikin tabbatar da wannan tauhidin taba'an, sun biyo bayan wasu malaman sun ɗora akan irin yanayin da tsarin da suka yi, shine taba'an. Sannan wasu kilalan da kuma wasu gashin, mana wasu sun zo da yanayin cin gashin kansu, su suka ƙirƙiro sifa da hanya, domin za ga akwai littafin da aka rubuta akan nau'i na a waƙa, a waƙe yake, kamar Ha'iya, Kasidatul Ha'iya, kaga a waƙa aka kawo ta, tauhidi ne ake gaya maka, ko sai ya kawo maka wannan a waƙe, Allah shine kaza da kaza da kaza da sifofin Allah, tauhidi kaza, tauhidi kaza. To shi yasa ya ce malamai sun rubuta littafai wanda sun biyo irin yanayin yanda wasu malaman suka biyo, wasu kuma sun yi ci gashin kansu wajen buga littafan. Wala Allah hazal kitab, ya ce ta iyewa wannan littafin da yake gaban mu, Tajridut Tauhidil Mufid, awwal mu'allafin mufradin fihi, mawallafi ne wanda yake guda ɗaya wanda yake banta a cikinsa, ya zo da irin hazan nau, da irin wannan nau'in sigar buga littafin.
Yace ta iya wannan yanayin littafin shine littafi na farko wanda mawallafinsa ya kawo wata siga yake ɓanta a cikin shi kaɗai. Saboda haka, kamar yadda Shekunan Allama Bakar Abu Zaid ya faɗa, Allah masa rahama, a cikin muqaddima ta Fathullahi Hamid kenan, shafi na 5, to sai yake cewa: wa hadha kitabu yamtazu bi safa'i mashrubihi ko mashrabihi wala dafihi wa wala dafati hajmihi kai wa suhulati alfazihi. Yace wa hadha kitab, wannan littafi, yamtazu bi safa'i mashrabihi, ya keɓanta da abin da yake mai taci, abin da yake abin shansa, ma'ana wani abu ne safa wanda yake tatacce fiyo wanda aka kawo maka. Saboda wannan littafin shi yake ɓanci wannan, ya tato maka abin da za ka kwankwada, abin da za ka sha na aƙida. Wala ɗafaci hajamihi, da kuma tausasawar hajam ɗinsa. Aka ce hajam shine abin da yake haikal ɗinsa, shi littafin hajam girmansa yana da, ba wani littafi ne wanda yake mai girma ba, wanda zai yi wahalarwa wajen ɗauka ko wajen karanta. To sai yake cewa wasu hulati alfazihi, da kuma sauƙin lafazuzzukansa. A cikin lafazuzzukan da aka kawo, lafazai ne wanda suke masu sauƙi, ba a wahaltar ba. Wa ifadatihi ala aglabi madatil kitabi min kutubil Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Yace da kuma fa'idantarwa da wannan littafi ya kawo a cikin mafi galibin madda daga cikin littafai ko daga cikin littafi daga cikin littafan Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, aka samu wannan fa'idojin mafi yawa, mafi fa'idoji da aka ciro, da kuma mafi galibin wasu maddoji na littafi da aka ɗauko, an ɗauko su ne a cikin littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa. To sai yake cewa bayan haka, wa qad tubi'a hadha al-kitab daba'atin kathira. Yace hakika wannan littafi an buga shi bugu wanda yake mai yawa, an buga shi, an sake buga shi, an buga shi, an sake buga shi. Ya'ati ta'arifu biha, za a zo a yi maka ta'arifi, za a yi maka bayani akan wannan buga littafin da aka yi. Gaira anna wahidatan minha lam taqum bi ikhrajihi al-ikhraj al-amali as-sahih. Yace sai dai in banda guda ɗaya daga cikin wannan littafan da aka buga, ba a tsayi wajen fitar da shi ba, fitarwa wacce take za a yi aiki wanda yake ingantacce a taci abubuwa, shi ba a tsaya a masa wannan aiki ba. Kamar da zai maka magana nan gaba, za a yi wannan aiki akan wannan littafi, amma duk wani bugu da aka buga a cikin waɗannan littafai da aka buga su, an tace su, an rairaye su, an fitar da aƙida ingantacciya da kuma abin da yake a tabbatar da ayoyi da kuma hadisai ingantattu. To tauhidi irin waɗannan littafai ya kamata a ringa karantawa, ba irin tauhidi wanda yake na sufiya ba da ake kawowa, da za ka ga a cikinsa akwai Maturidiya, ko akwai Asha'ira, akwai Mu'tazila, akwai Qadariyya, ko irin waɗannan aƙidu. Yana da kyau a san su, za mu zo za mu karanta su insha Allah, tunda dama ɓangaren tauhidin ne, a san su waye Qadariyya. Kamar misali, su Qadariyya su ne suka ce wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, Allah ya halicce ku da abin da kuka aikata. In ka je kai sata, Allah ne ya kaddara ma. In ka je kai zina, Allah ne ya kaddara ma. In ka je kai kaza, sun ce su Kadariya kawai duk abin da kai kaddara ce. Sun cire mashi'a, ko da Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ai Allah ya ba wa dan adam mashi'a, domin Allah ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. In ka so ka imani, in ka so ka kafirci. Saboda haka ba za ka fake ka ce ai duk abin da kai kaddara ba ce, wannan kuskure ne. Akwai Mu'tazila da wanda suke a ko Mu'tazila da kuma Asha'ira din, ko ka ce ƙadariya, mun yi ƙadariya, to Mu'tazila, Murji'a da Murji'a, su kuma waɗannan suna kore sifofin Allah wanda Allah ya tabbatar wa kansa da su.
Kamar misali, a cikin Alƙur'ani an ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kaga an tabbatar da Allah yana da fuska, ko? Can kuma da aka ce wa qalat yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Kaga Allah ya tabbatar da cewa yana da hannaye guda biyu. To sai su suka ce a'a, wannan hannun ba hannu ake nufi, kyauta ake nufi. Kaga sun korewa Allah sifar hannu, kuma Qur'ani ya ce yana da hannun. Sannan akwai inda aka ce Allah yana ji, sami'un basir, yana ji yana gani, sannan yana magana, wa kallama Allah Musa taklima, ya zanta da Annabi Musa zantawa, ko? Shi ma sai a tabbatar da bin Allah yana magana. Qur'ani zancen Allah ne, ba halitta ba. Saboda haka to irin wannan sai kaga suna korewa. An tambayi Imamu Malik bin Anas radiyallahu an, aka ce, aka tambaye shi akan Ar-Rahmanu alal arshi stawa. An ce Allah Ar-Rahmanu ya daidaita akan al'arshi. Sai ce ƙwarai ko, aya ta tabbatar da wannan, al-istiwa'u ma'lum, daidaitan Allah abu ne sananne, ko? To sai bayan ya ce al-istiwa'u ma'lum, sai wa kaifa majhul, ta yaya din Allah ya daidaita ba mu sani ba, abin da aka jahilta ne. Wasu alu anhu bid'a, tambaya akan haka kuma bid'a. Duk abin da aka ce Allah yana da shi na sifa, ka tabbatar sami'ina wa atana. Jin ba irin naka ba ne, ganin ba irin naka ba ne, hannun ba irin naka ba ne. Hadisi ya tabbatar da cewa kiltaihi ma yaminu, hannun Allah dukkanin su dama ne. To amma yaya yake, wallahu a'lam. Sai ka sallama, ba za ka kore ba, ka tabbatar da cewa Allah yana da hannu, yana da fuska, yana ji, yana kaza, yana magana. Qur'ani zancen Allah ne, ba halitta ba ne. To nan in ka zurfafa ka ce za ka tambaya, in an ce Allah yana da hannu, to an siffanta shi da halittu kenan. In aka ce Allah yana da fuska, an siffanta shi da sauran halittu kenan, an tawaye daraja Allah kenan. Kaga kuskure ne, suna suka tara, suna suka hada. Dan an ce kana da fuska, Allah yana da fuska, Allah yana da hannu, kana da hannu, to ba iri ɗaya ba. Allah yana gani, kai ma kana gani, Allah yana ji, kai ma kana ji. Ai naka takaitacce ne, amma Allah nasa cikakke ne. Kamar misali gani, Allah yana da cikakken gani, wanda ganin shi Allah, idan aka ce bayi gaba ɗaya suna aikata duk wani aiki, ko na gari ko ba na gari ba, duk Allah yana ji kuma yana gani. Saɓanin ni da nake magana ko kai, ku da muke zaune da ku a nan masallaci, baka san me yake faruwa a gidanka ba yanzu, baka ganowa. Sannan baka ji, baka jiyo abin da yake faruwa a gidanka. Sannan tafiya mai nisa, tun da gini ya kare nan, ba za ka hango ba. Amma shi Allah ba zai taɓa shagaltuwa a ce yana kallon wani abu can, wani abu an yi bai gani ba ko bai ji ba. Eh, laysa kamisli shay wa huwa samiul basir. Saboda haka cikakken ji ne da shi da cikakken gani. To yana da kyau a kula da wannan, ba a korewa Allah sifa ko suna wanda Allah ya tabbatar wa kansa a Qur'ani ko hadisi, manzo Allah ya tabbatar masa da shi wannan sifofin ko suna. Korewa wannan zai zamto kuskure ne, zai zamto mutum zai iya fita daga musulunci dalilin wannan. Dole ka tabbatar da cewa Allah ya faɗi sifa, haka ne, sami na waɗana, ya yake ba mu sani ba. Tambaya akan wannan bidi'a ne, kamar yadda sayyidina wannan Imam Malik ya faɗa. Saboda haka yana da kyau duk wata sifa da aka ce Allah ya sifanta kansa da ita ko sunan da Allah ya kira kansa da shi, a tabbatar masa. Sannan ba a kiran Allah da wani suna wanda ba Allah ya kira kansa da shi ba ko annabinsa ya kira shi da shi. Sannan ba a siffanta Allah da wata sifa wacce ba Allah ne ya siffanta kansa da ita ba ko annabinsa ya siffanta shi da ita. Saboda ka duk wannan sunaye da zaka ji an ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'i, kaga masu ilhadi kenan. Allah yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙe shi da su. Asma'ul husna kenan. Shine idan kana neman arziki, ya Razzaq, ko kana neman gafara, ya Gafur ko Al-Gafur, ka kira irin da ya buƙata ka da kake buƙata, ya Rahim, rahama kake nema, ya Aziz, ya kaza, to sai ka roƙi Allah da su. Wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Aka ce ku ƙyale waɗanda suke ilhadi a cikin sunayen Allah, irin waɗancan kenan, wanda suke kore sifofin Allah, suke canja su, suke tawilin su. To ka ƙyale waɗannan, da sannu za a sakanka musu akan abin da suke aikatawa.
To wannan shine tauhidi wanda malam yake ta magana a kansa, wanda kuma yana da kyau a fahimce shi ƙwarai da gaske. Kuma dukkanin al'umma a gida da masallatai da makarantu yana da kyau ya zamto shine awwalul wajib, farkon wajibi da ya kamata a karanta kafin ma a shiga cikin sauran abun da ya shafi addini. Mun ba da tarihi mai tsawo a satin da ya gabata ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwagwarmaya wajen karantar da tauhidi da kuma mai fama da yaƙarsa da ake da adawa da shi, duk akan kaɗai ta Allah ne. Da yanda su ma sahabbai suka yi gwagwarmaya, suka sha wahala saboda me? Kira zuwa ga kaɗai ta Allah, wata duk wata bauta a yi wa Allah shi kaɗai. Abin da ya sa aka yi ta rigima da su kenan, aka yi ta faɗa da su. In sun bullo tana, sai a bullo musu tana, in sun yi kaza, sai a bullo musu kaza. To saboda haka duk wanda yake zai karanta tauhidi ya shirya ƙalubale, ya shirya cewa dole zai samu wanda suke za su yi adawa da shi. Domin da yawa daga cikin mutane wasu ba sa so su ce, ba sa so su ji an ce a kaɗe ta Allah shi kaɗai da bauta, ba sa so a ce bauta Allah kaɗai za a yi wa, domin wani akan wannan hanya yake cin abinci, ta dalilin wannan wani yake da mabiya, ta dalilin wannan wani yake da suna ko ya suna a duniya ko yake kan wani matsayi. Yayin da aka ce a dawo a bauta wa Allah shi kaɗai, to lallai zai rasa wannan matsayin nasa. To don haka ba zai taɓa sauka daga kan wannan matsayin ba, sai dai ta hanya hanya da kuma mai ƙoƙarin toshe fahimtar mabiyansa wanda suke yake karantarwa. Amma da za a fito a ce kowa a zo a tsaya a kan iya tauhidin annabawa, tunda an ce da'awar annaba ce gaba ɗaya, dukkaninsu da'awarsu ce aƙidarsu bautawa Allah shi kaɗai, sannan a nisanci bautawa waninsa, to sai ga al'umma ta zauna lafiya, an zamto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Domin Allah ya ce wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru. Ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzo Allah biyayya, wala tanaza'u, kada ku dinga jayayya. Wace irin jayayya? Jayayya akan abin da ya shafi wanda an yi tufaki a kansa. Domin akwai ikhtilaf, saɓani, wanda Allah ya ce wala yazaluna yakhtalifun, ko ba za yazaluna muktalifin, mutane ba za su gushe ba suna saɓanin fahimta. Dole ne za a samu wannan a furu kenan, ɓangaren rassan addini. Amma abin da yake tushen addinin ba saɓani, kamar irin wancan aƙida annabawa da aka ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, sannan wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu dawo, shine tushen aƙida din, a bautawa Allah, a nisanci bautawa gumaka. Amma tafarki da shari'a ta bambanta ga kowanne annabi. Kama Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da mun ba da misali wancan lokacin, su a shari'a su kaga za a iya faɗuwa a yi sujjada ga wani, kamar annabi Adam, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min. Kaga da umarnin Allah suka ce si, Allah ya ce si wa annabi Adam sujjada ta girmamawa, sai suka, in suka yi wannan sun yi biyayya Allah, dan Allah ne ya ce su. In suka ki kuma sun kafirce wa Allah. To dukkan mala'iku sai suka yi, sai Iblis kadai sai ya kafirci, sai ya zamto daga cikin kafirai wanda aka la'ance su. Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da iyayensa suka shiga wajensa, fakaru lahu sujadan, ko sai suka faɗi suka masa sujada ta girmamawa. Shar'u man kana qablana, ko akwai a cikin ilmul usul, usul fiqh, akwai topic wanda yake mai zaman kansa, shar'u man kana qablana, shari'ar wanda suka gabace mu. Akwai shar'u man kana qablana, shari'ar da mutanen da take banta su kadai banda mu. Akwai kuma shari'ar da su za su yi, mu ma za mu. Kamar ita wannan sujada, mu annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, baya halatta wani ɗaya daga cikin mutane yayi wani sujada. Law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Yace da zan umarci wani ɗaya daga cikin mutane yayi wa wani ɗaya sujada, to da mace zan umarta ta yi mijinta. Shine kaiwa matuƙar girmamawa. Aka ce kaga ba wanda ya cancanta saboda girmamawa ka rusuna masa, inhina'i, inhina'i, rusunawa, ka dunkufar da kanka, ko idan yadda ake wa sarakuna, ko Kaga wannan duk saban Allah ne. Yadda za a je fada a zube a yi haka ko a durƙusa, a durƙusa a girmama, ba a yin wannan, baya daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja da falala da girma a wajen Allah. Duk halittu shine na farko. To menene yake da sahabbansa? Duk wani sarki, duk wani gwamna, duk wani shugaban ƙasa zai kai matsayinsa? Ai ba zai kai ba. Ko ba za ka ma taɓa ma kwatanta shi da annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah musafaha yake da sahabbansa, a gaisa, a gaisa hannu da hannu. Saboda haka sai a gaisa, aka ce in kuka gaisa da ɗan uwanka ba za ku rabu ba sai an gafarta muku zunubanku. Ba ka san falalar wannan? To amma da yawa a cikin al'adar mu sai a ce sai an durƙusa shi ne girmamawa. Wanda durƙusa ba ta daga cikin girmamawa. Mutum yana tsaye ka durƙusa masa, sai dai in yana zaune dan ka zauna wannan ba laifi ba ne, ba ce kuma ka tsaya masa ba. Idan mutum yana zaune ka zauna ku gaisa a zaune, in yana tsaye ku gaisa a tsaye. Wannan shine abin da yaso, ba wai al'ada ba, ana magana akan addini. Shi wannan risinawar ibada ce fa, risinawar addini ne, wani nau'i ne na ibada, ba wanda ake risinawa ake durƙusawa sai Allah. Saboda haka ya kamata a gane wannan, yanda manzon Allah ya mu'amalanci sahabbansa sallallahu alaihi wasallam ba a samu suna yin wannan ba. Domin akwai ɗaya daga cikin sahabbansa ya je Kisra, wajen Kaisar da Kisra, ya je ya ga yanda suke girmama sarakunansu da yanda suke kusan yi musu sujada da waye da sauransu. Sai ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ga irin abin da ya gani, su ma ai ya kamata a ce su yi wannan. To sai manzo Allah ya nuna masa cewa wannan ai su ne wanda suka yarda da duniya, rayuwar duniya, ba su da wani rabo a lahira, amma bai cancanta a yi wa wani ɗaya daga cikin mutane nau'in bauta ba. To yana da kyau iyaye da malamai da wanda suke sarakuna da a daƙile irin wannan ɗabi'a, ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Ko uba zai iya gaisawa da ɗansa hannu da hannu, ba laifi ba ne, shi ne ma sunna. Ko ba ka so a gafarta maka tsakanin kai da ɗanka? Al'ada ce fa a zo a ci ko ina kwana, ina gajiya, ina kaza, duk wannan al'ada Hausa ce, ba addini ba ne. Domin an ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, ya aljanna ma kenan, gaisuwar shi ne assalamu alaikum. Amma wani da yawa mutane yanzu suna jahiltar wai in ka zo ka ce masa assalamu alaikum sai ya ce ai bai gaishe ni ba. Ko gashi ya maka sallama, amincin Allah ya tabbata a gare ka, shine bai gaishe ka ba. Amma assalamu ko dan ya zo ya ce maka ina kwana, ina gajiya, to ina kwana yake? Ko ai ba gan shi ba ko? To sai ya ce ai bai gaishe ni ba, yaron nan da ya zo bai gaishe ni ba. Kuma alhalin babbar ba mai gaisuwa ya maka ta yan aljanna, gaisuwa ce ta da za a yi a duniya, sannan kuma ita ce gaisuwa yan aljanna. Tahiyyatuhum fiha salam, aka ce gaisuwarsu a cikin aljanna salam salam salam, aminci aminci aminci. To shi yasa aka ce in za ka shiga gida kai sallama. To kakka damu dan wani ya zo ya yi maka sallama bai gaishe ka ba, bai yawan gaisuwa al'ada ba, wannan ya riga ya gaishe ka damu. Amma kuma musulunci ba zai hana dan an yi sallama ta musulunci a gaisuwa al'ada din ba, ba laifi ba ne. Bayan an ce assalamu alaikum ko wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa alaikum salam, a amsa, ya gida, ya kaza, ya waye, ba laifi ba ne. Kamar yadda sahabbai suke yi a lokacin sallar idi, an aidar da sallar idi karama ko babba, sai bayan an yi sallama sai a ce taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa mana kuma Allah ya karɓa muku. To wannan za a iya faɗan wannan ko a faɗa da Hausa kamar yadda ake cewa Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓa mana. Kaga duk wani al'ada ce ta mutane. Mu a Hausa sai a ce Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓa mana ko kaga abu ne mai kyau, wannan ɗabi'a ce mai kyau. Ko an je wajen a inda aka haihuwa sai a ce Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba, ko Allah ya sa albarka. Duk kalmomi ne masu kyau wannan, musulunci ya yarda da su. Bayan addu'ar da za ka yi, a barakallahu laka fil mawhibu laka wa shakarta lawahiba wa rizqta birrahu wa malaka ashiddahu. In kai wannan sai kai sauran kuma gaisuwa na al'ada. In ka je ta'aziyya nan ma, bayan ka ce inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Addu'ar mai ta'aziyya ce. In baka iya ba, ko in kayi wannan da Hausa kuma mutane tunda baki suke ba wasu, sai kai musu ka ce to wani kuma ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Allah ya sa ya huta, Allah ya yafe masa, Allah ya kula da bayansa, Allah ya kula da iyalansa, Allah ya sa aljanna muku masa, duk ba laifi ba ne. An gane? Yana da kyau a dinga ɗabbaka na sunna ɗin tukuna, ko da za a yi na al'ada ɗin, mutane dan su fahimta. Yana da kyau, wannan shine abin da ya zo a sunna. To amma in kai irin wannan addu'ar ka ce da kai da Hausa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa kaza, wani sai ya ce ai ba addu'a, tunda ba a ce kul huwallahu kafa uku ba ko salatin annabi 10. To shi ne irin wannan mutane. Kaga kuma wannan ba shi ne ya zo a sunna ba. Haka wajen binne mamaci, nan ma manzo Allah yanda yake sallallahu alaihi wasallam, in aka binne mamaci aka gama komai, bayan lokacin da za a saka shi sai a ce bismillahi wa ala millati rasulillah ko bismillahi wa ala sunnati rasulillah, biya halatta. Wanda suka kama su za su faɗa, su ne a haƙo da suka faɗa, su faɗi wannan kalma. Sauran mutane ba sai lalle sun faɗa ba. Wanda za su kama gawar saka, lokacin da za ta faɗa cikin kabarin sai bismillahi wa ala sunnati rasulullah, sai ya faɗa da wannan, da sunan Allah akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muka saka shi, ko bismillahi da sunan Allah akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam muka saka shi. To idan aka zo aka binne mamaci, to daga baya sai manzo Allah ya ce istaghfiru li akikum fa innahu al'ana yus'al, ku nema wa dan uwanku gafara a cikin kabari domin yanzu ana masa tambaya. To sai a zo a ce qul huwallahu kafa uku ko Falaki da Nasi, Ayatul Kursi. Kun ga har yanzu ba ku masa addu'a ba, tunda ayoyin Qur'ani kuka karanta, shi har yanzu mamacin ba ku ce Allah ya ji kansa. Ko da Hausa zaka iya masa addu'a bayan an binne shi, kowa ya mai addu'a gwargwadon yadda zai iya. Minti 2 wannan zai, wannan minti 5 zai, wannan minti 10. Allah ka ji kanwa ne, Allah ka yi masa rahama, Allah ka tabbatar da shi tambayar kabari da za a yi masa, Allah ka ba shi ikon amsawa. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ko ba'dahu. Irin wannan yana da kyau a gane wannan. To amma da yawan aka je aka ce to an binne mamaci, yanzu kowa ya nema mai gafara, sai a ce ai bai a addu'a. Wanda kuma abin da manzo Allah yake kenan sallallahu alaihi wasallam, wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau mu dinga dabbaka abubuwan mu, muna bincike, muna kwaikwayo, muna koyo ya manzo Allah ya duk wannan abubuwan. An yi mutuwa a zamaninsa, an yi suna a zamaninsa, an yi kaza a zamaninsa, duk yayi nasa, mu zubar da namu mu ɗauki nasa, shine mafi alkhairi. Sai mu zauna lafiya, sai a wannan rayuwar mu ta albarka. Duk abin da ka gani na jana'iza, sallar jana'iza da ta'aziyya da shiga makabarta da yanda ake haɗa gawan da wanke ta da komai, duk an yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma waye wanda aka saukan masa da addini, wanda aka ɗora masa nauyin ya karantar da al'umma? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin an ce wa ma alar rasuli illa al balagul mubin, ba abin da yake kan manzon Allah face isar da sako mabayyani, kuma ya isar da komai, sai dai idan mutum bai sani ba. Duk abin da ka jahilta ka tambaya ma'abota ilimi, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Mai Akhdari ya ce wa yas'al al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina bi sunnati rasulillah, bi sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Ya tambayi malamai, yayi koyi da masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine sako a dunkule abin da yake gaya maka na muqaddima shi wannan bawan Allah. Gaba ta ƙarshe sai ya ce liza qumtu liza faqad qumtu bi tahqiqihi tahqiqan yaliqu bihi insha Allah ta'ala, wa qaddamtu bayna yaday tahqiquhu umuran kama yali. Yace to saboda haka sai na tsayu wajen tabbatar da wannan al'amari na tauhidi, tabbatarwa wacce ta dace da shi insha Allah ta'ala. Sannan kuma na tsayu a gabana, gashi a gaban ku zan kawo muku wannan littafi, zan tabbatar da wasu al'amura wanda za su zo kamar haka insha Allah. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, zai kawo tarjama ta shi musannaf ɗin, tarihin shi mawallafin wannan littafi da tasowarsa tun daga nasabarsa da haihuwarsa da neman iliminsa da wasu daga cikin sifofinsa da ɗabi'unsa, duk zai kawo in Allah ya kai mu, kafin a fara tsunduma cikin littafi. To wannan shine abin da malam yake so ya magana akan insha Allah. Lokaci ya riga ya ƙure, ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora karatu insha Allah. Abin da na faɗa na daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya.
Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗun su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mako musu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki da. Halin rayuwa na kuncin rayuwa da tsanani da kunci da talauci, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a muku. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.